Danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za su same ku a kan kari daga nan tashar Muryar Arewa TV. Wasiƙar mu ta kuskure na a wannan rana kuma wannan lokaci ta fito daga wurin wani matashi da ya buƙaci mu sakaye sunan shi. Yayin da ya ce lokacin da na samu admission domin shiga a matakin karatu na jami'a, a nan muka haɗu da wata kyakkyawar budurwa. Ita 'yar garin ne inda nake karatu. Kuma haka zalika ni kuma ba ɗan jihar ba ne ma kwata-kwata. Rayuwa ta yi mana daɗi, na ɗauke ta tamkar wata matar da na aura. Don kusan kowane lokaci irin mu'amalar mace da namiji shine yake shiga tsakana da ita. Tana min girki, ta min dukkan wasu abubuwa. Sannan ɓangaren saduwa, wannan ya zama kamar matata ce. Haka muka ci gaba da gurgura rayuwar. Ko a gida takan yi ƙarya akwai excursion ko akwai assignment ko test ko wani waye. Duk lokacin da na buƙace ta, kai wani lokacin ma mukan kusan kwana da ita. Rayuwar mu kawai muke yi, bana jin bari bare hoho. Haka dai muka ci gaba da gurgura rayuwar har juna biyu ya sa ta samu juna biyu. Bayan ta samu ciki ta koma gida, mahaifiyarta da wanta suka tusa ta a gaba, inda yayan nata ya zo gare ni domin ta nuna masa waye ne ya mata cikin, domin bata san kowane ɗa namiji ba a duniya sai ni. Al'amarin da ya zo ya tusa ƙeyarta ya zo ya same ni take nuna cewar ni ne wadda na aikata mata wannan cewar wannan matashi. Yayin da al'amarin da ya yi ƙamari, kai tsaye na buɗe baki na ce ni ban ma san ta ba, ban ma taɓa ganin ta ba, domin cire kaina a cikin wannan damuwa. Haka nan na kawo wannan dalilin na dirkake wannan saboda ƙarancin hujja da kuma dalilai da ba su da shi, haka suka ƙyale ni. Na ci gaba da rayuwata. Aka je ko zubar da cikin aka koma ya ni da haka na ci gaba da karatu. A matakin farko na samu dama kuma na yi karatu. Sannan daman da na samu, na samu kwalina da aka ban ya fito mai kyau, domin kuwa na samu kyakkyawan sakamako. Ba ɓata lokaci ko na kammala na samu aiki. Wannan dalilin ya sa kan a ce kobo ni ma kafin samun aiki na, lokacin na samu aiki kafin aure, hakan ne dai ta kasance da ƙanwata. Yayin da kawai na dawo gida na samu mahaifiyata tana kuka. Al'amarin da ya ban mamaki, na ce me yake faruwa? Take ce min ƙanwarka ce ga ta can an yi mata ciki. Yayin da na tusa ƙanwar tawa a gaba domin zuwa tambayan ba'asi a ina ne, wane ne, kuma muna zuwa kuma kai tsaye kan wani saurayi ta kai ni ɗakinsa. Tana nuna min shi akan cewar shi ne mata ciki, domin ita ma ƙanwarta babu wani wadda ta sani ɗa namiji sama da shi wannan saurayin. Amma kai tsaye ce bai taɓa ganin ta ba, bai ma san ta, bai ma san asalinta ba. Wannan dalilin ya sa na tuna irin abun da na gaya wa 'yancan a wadda na aikata musu haka. Dole mu ma ɗin hakan na yi haƙuri tun daga nan tukun na ji wani abu a zuciyana kamar an doke ni da mashi. Hakan nan dai na tusa ƙeyarta muka dawo. Bayan na samu aiki na ga ya dace in yi aure, haka mahaifiyata suka sa ni a gaba. Hakan dai na yi auren. Matata ta farko a saduwar aure na ji kawai ta riga ta san maza. Babu ta inda ma za a gane cewar ma kamar ma ta taɓa haihuwa. Haihuwar ma ba ɗaya ba biyu ba, kuma a matsayin budurwa na aure ta. Kuka ta dinga tana zubar da hawaye akan cewar na rufa mata asiri. Al'amarin da ya ɗaga min hankali, haka dai na yi haƙuri. Allah ya ba mu ‘ya ta farko, ‘yarmu ta farko sai Allah ya ba mu mace. Shekaran ta 6 ta fita wani lokaci cikin gida sai ta dawo tana kuka. Me yake faruwa? Shi mai gadin gidana shi ne ya mata fyaɗe. Wannan al'amarin ya ɗaga min hankali tun a daidai wannan lokacin na ce, Sarki ya tabbata gare ka ya Allah, ni ɗaya na yi. An yi a kan ƙanwata, haka a kan matata, haka a kan ‘yata ma. To a lokacin ne na yi tunanin cewa lallai wannan babban al'amarin da na tafka a rayuwata a game da wannan yarinyar shine Allah ya kama ni da wurare har wuri-wuri ɗaya, biyu har zuwa uku. Yayin da na yi ɗaya sai da Allah ya jirkatar da su suka zama, ya ninka suka zama uku a gare ni. Da wannan al'amarin na yi tunani wurin nazari da kuma hangen abun da na tafka a rayuwata a baya. Wannan dalilin ya sa na ce zan turo wannan wasiƙar domin karanta ta ga masu ta'annati da irin wannan aikin a karatu a karin matakin karatu na jami'a ko ma difloma ko ma wani kwaleji ko ma wani wuri da za ka iya haɗuwa da mace ka saki jikinka ka yi ta amfani da ita tamkar Allah ne ya aiko ka ko kuma tamkar matar da ka haifa to da ka aura. Kai tsaye dai yakan iya biyo kan ahalinka, matar da za ka aura. To ba za ka auri kuma mutumiyar kirki ba, za kuma a rama akan 'ya'yanka in kai wasa har da ƙannenka, domin ni kam hakan ta faru a kaina. Wannan dalilin ya sa na yi duba da tsanakin cewar gara in ba da wannan labarin domin gaya wadda ba su aikata ba don su kiyaye kuma kar su kuskura su aikata, domin ni kam da na aikata ga al'amarin da na kalla. Kai tsaye dai Talata ta a Laraba na tsince ta. Da wannan al'amarin ya sa na duba na gani.
Daga nan kuma muka karɓi wannan wasiƙar zuwa wannan hannun wannan matashin domin karanta muku ku masu sauraro masu bibiyan wannan shirin mai suna Wasiƙar Mu ta Kaico daga wannan murya ta tasha ta mai suna Muryar Arewa TV. Kuma ɗin da kukan iya turo mana saƙonnin ku na kuskuren da kuka tafka a rayuwarku akan wannan lambar kamar haka: 080 38 68 39 63. Kai tsaye idan kuka turo mana wasiƙu naku da kuka tafka kuskure a rayuwarku, ko ku kira ku gaya mana ko ku turo mana saƙo, yayin da za mu ɗora shi domin gaya wa duniya, domin wato faɗakarwa, ilmantarwa tare da wa'azantarwa a game da rayuwa wadda suka shafi wannan al'amuran da ake gurgura ta a wannan duniya. Domin kasancewar hakan yakan iya jawowa a samu ci gaba kuma da wato hangen nesa wadda to.